Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 18. Zulaihat kuwa sai ƙoƙarin jan Anna da hira take yi. Duk da ta gundura da ita, sai da Anna ta ce mata bari ta je sallah, sannan ita ma ta shiga ciki wajen Zubaida ta yi. Kafin ta samu sauƙin surutun Zulaihat, sam yarinyar bata mata kama da mai kamun kai ba. Shi kuwa Shatima daga ganin sa kaga yaron arziki. Da wannan tunanin ta isa bakin baranda, yanda butocin su ke jere ta alwala. A baranda ta shimfiɗa abin sallarta. Zubaida na zaune tana duba books ɗinta don hutun sallah take. Zulaihat ta shigo ɗakin da sallama, amsa mata ta gami da juyowa gaba ɗaya. Gaban Zulaihat ne ya yi mugun faɗi da ganin Zubaida. Tabbas dole Umar ya haukace a kanta. Murmushi ta sakar mata gami da ƙarasawa ta yi hugging nata without any hesitation. "Hello Zubaida, it is a pleasure to meet you. Na jima ina son haɗuwa da ke. Ni matar da abokin mijinki Shatima zai aura ne. Ina jin yadda Jalal ke faɗin irin soyayyar da yake maki. So I have been dreaming of meeting you in person." Cike da mamaki kawai Zubaida ke dubanta. Ɗan murmushin yaƙe ta yi kafin ta ce, "Please, pleased to meet you." Kallon juna suka yi na ɗan lokaci kafin Zulaihat ta koma riƙo hannunta ta ce, "Oh, by the way, sunana Zulaihat and ina karatu a nan jami'ar Abuja ne, sannan a gidan antina nake zaune." Hira take kan jan Zubaida da shi, daga bisani Zubaida ta ce, "Za ki sallah ne?" Girgiza kai Zulaihat ta duk da ba hutun sallar take ba, kafin ta ce, "No, I'm off. Mu je falo, ga su sun dawo daga sallan ma." Ba dan Zubaida ta so ba, haka ta bi bayan Zulaihat suka fito falon. Gaisawa da Shatima Zubaida ta sai janta da fira yake yi, yana ma Jalal tsiya. Mm da mm su sai smiling kawai, iyakacin abin da Zubaida ke faɗi kenan a hirar nasu. Tsaf Zulaihat tana lura da yanayin Jalal da Zubaida, tabbas tsakanin su babu jituwa. Sun ɗan jima suna fira kafin suka miƙe don tafiya. Zulaihat har da riƙo hannun Zubaida alamun ita ma ta masa rakiya. Zaune suka tadda Anna saman darduma tana lazumi, suka mata sallama, ta masu godiya da fatan Allah kiyaye hanya. Jalal da Shatima suka nufi mota sanda Shatima ya juyo ya sallama ma Zubaida. Zulaihat ta riƙo hannun Zubaida, kana ta ce, "To Zubaida, na ji daɗin kasancewa da ke sosai. Allah ya sa ƙawancenmu ya ɗaure." Ɗan murmushin nan dai kawai ta kuma yi mata kafin ta ce, "Na gode ni ma, sai an jima, Allah ya tsare hanya." Da sauri ta juya za ta shige gida, muryar Zulaihat ta tsinkaya tana faɗin, "Kin ga za mu rabu ba mu exchange phone number ba." Ɗan murmushin yaƙe Zubaida ta yi kafin ta ce, "Ban haddace namba ɗina ba, kar ki damu, za mu sake haɗuwa ai." "No, ai ya fi mu ke gaisawa," Zulaihat ta faɗi sanda take zura hannu a cikin jakarta. Fefa da biro ta ciro kafin ta rubuta wa Zulaihat namba ɗinta. Ta ce, "Gashi, contact ɗina ne, idan kin shiga sai ki saving." Karɓa Zulaihat ta yi tana murmushi. Zulaihat ta kuma hugging ɗinta kafin suka yi sallama. Ganin Jalal na nufowa ya sa ta saurin soma tafiya cikin sauri. Mamsi ta kuma jefa wa Kausar da ke kan zubar hawaye wani mugun kallo kafin ta ce, "How could you be so stupid? Da iliminki da hankalinki zaki abin makamancin haka?" Ta jiyo ga Asma, ita ma mugun kallon ta watsa mata kafin ta ce, And you know about it from the very start, baki faɗa min ba. You all are stupid." Momsi, I never thought it will turn out to be serious. Shi yasa ma ban faɗa muku ba. Asma ta faɗi a hankali. Gajeren tsaki Mamsi ta yi kafin ta ci gaba da faɗin, "I don't know what's wrong with you, Kausar. Ta yaya za ki yarda da zancen wata ki ajiye namijinki for Allah's sake?" "Momsi, I didn't mean it. Believe me, so nake na tsira da mutunci na shi ya sanya. I know you won't want me to end up with a rapist, a criminal ma." Jawo ta Momsi ma ta yi ta rungume kafin ta ce, "Of course, my baby. Amma ba haka ake yi ba. Kin yi bincike kin ga gaskiya? Shi kansa mai laifin ya faɗa miki gaskiya. Me yasa daga baya za ta miki waya ranar aurenki ki amince da tana da gaskiya? Da ta faɗa miki tun da wuri. Oya tashi mu je ki shiga ki ga mijinki ya farka." Riƙo hannunta ta yi suka nufo ɗakin da Salim yake. A ƙofar ɗakin suka haɗu da Momi. Kausar ta sadda kai ƙasa cike da kunyar abin da ta yi wa Momi. A hankali ta soma faɗin, "Momi, I'm sorry." Rungumar ta Momi ta kafin ta ce, "It is okay, daughter. We all understood you, understand you. If there's anyone who's responsible to wannan munafukar yarinyar ce, maras ma godiyar Allah. Ki kwantar da hankalinki kin ji, your husband will soon get well. Ku tattara ma ku koma gidanku." Murmushi suka yi gaba ɗaya suka nufi cikin ɗakin yadda suka tadda Fafi da Dadi har lokacin faɗa suke wa Salim. "He shall be stupid, abin da ya hauka ne ba soyayya ba," cewar Fafi. Ransa ɓace ya nufi ƙofa, mugun kallo ya watsa wa Kausar kafin ya wuce. Dadi kuwa kai ka ce iyakar gaskiyarsa kenan, sai sababi yake yana nuna rashin jin daɗinsa, har sai da Mamsi ta sa baki ya considering situation ɗin Salim kafin ya yi shiru. Ficewa ya yi bayan Alhaji Tahir. Jinjina lamarin suka kuma yi a wajen ma kafin Mamsi ta fito suka wuce.
Suna wuce Alhaji Kasim direban sai kira ce kamfani suka nufa. Wayarsa ya ciro ya shiga neman layin Barista Munir. Bugu biyu ya ɗaga kana ya ce, "Me ake ciki? Ya amince ya amshi kuɗin ko kuwa?" Daga ɗaya ɓangaren barista ya ce, "He's strong head. Ina gaya maka, he refused to cooperate." Fusgar da iska Daddy yana faɗin, "Damn it, damn it. Ka gane, he must negotiate with us for his own good." Yayi wata murmushi kafin ya ce, "No one messes with the Sukis. Idan bai amince da buƙatar mu, za mu ɓatar da shi kamar yadda ma muka ɓad da sauran. Munir, do whatever you can do to make him cooperate. If Allah Tahir learn the truth, we are done. So ka faɗa masa kuɗin da ko a mafarki bai taɓa jin irinsu ba. Gani nan, I'm on my way there." Murmushi barista ya kafin ya ce, "Ka fi gaban haka. How was my nephew? Is he out of the coma?" "He's much better," ya faɗi a taƙaice kana ya katse wayar. Barista ya shiga store ɗin da aka ɗaure Umar. Faisal da su James suna tsaitsaye da bindigogi. Ya dubi Umar da ke faman huci ya durƙusa gabansa kafin ya ce, "Ka gode wa Allah, my nephew is still alive. Da ya mutu da ka baƙunci lahira." Yana huci yake faɗin, "It is what he deserves, Jack like him. Ya cancanci mutuwar wulaƙanci." Barista ya murmushi kafin ya ce da Faisal ya miƙo masa briefcase ɗin. "Right away, sir," Faisal ya faɗi gami da miƙa masa. Buɗe jakar barista ya har kuɗi ne in dollars suka bayyana. Ya miƙa su gaban Umar kafin ya ce, "Idan kana mafarkin zama mai arziki, dama ta same ka. Remember they say opportunity comes but once. Think about it. Idan baka karɓa ba, you will be the great loser because you will never be free. Rayuwarka na cikin haɗari because you are now involved in the mess. And lastly, remember, you lost the girl already, so think wisely. Bara na baka ma 5 minutes ka yi tunani." Daga haka ya fice yana mayaudaran murmushi. Shiru ya gami da ƙura ma kuɗin gabansa idanu, zuciyarsa na masa zogi. He want to be rich, he want to take his revenge, but ta yaya zai iya ja da waɗannan mutanen? They are powerful and loaded. Zai karɓa kuɗinsu, idan ya so daga baya sai ya yaƙe su. By that time na ƙwato Zubaida daga hannun wancan Jack ɗin. A hankali ya sa bayan hannunsa ya share hawayen da ya fito masa. Direba ɗinsa na gama parking ya shige cikin kamfani ɗin. Daidai lokacin da Labib da Tarik suka iso. Kai tsaye ya nufi yanda suke, barista ya soma hangowa sai mayaudarin murmushin da ya saba yake. Murmushi Daddy ma ya soma kafin ya ce, "I guess everything went perfect." Barista ya miƙa wa Daddy hannu suka yi handshake kafin ya ce, "Haba ranka shi daɗe, waye sai rejecting offer ɗinka? Wa ma sai ya ja da kai? We are done with the boy." Murmushi Daddy ya kuma yi daidai sanda Umar ya fito riƙe da jakar kuɗin. Banda mugun kallon da yake watsa masu babu abin da yake. Daddy ya murmusa kafin ya ƙarasa yana bubbuga kafaɗun Umar yake faɗin, "Ka yi tunani yaro, now you may leave and get lost completely." Cikin zuciyarsa yake furta, "I am not done with you. I will surely come back to you. All of you must pay." A fili kuwa bai ce komai ba. Daga haka ya nufi ƙofa, caraf suka kusa yin karo da Labib da Tarik. Wani mugun kallo ya bi su da shi su duka biyun, wanda ya sa su shan jinin jikinsu kafin ya ficewarsa cikin sauri kamar mai shirin kifawa ƙasa. Labib na jin ƙarar tada mota ya leƙa ta window da sauri ya furta, "What? No way, he's going with my car?" Juyowa ya da sauri alamun zai sauka a ƙasa. Daddy ya yi saurin riƙo arms ɗinsa yana girgiza kai yake faɗin, "Mm, don't be stupid. Let him go with it. It is just a car." Rai ɓace Labib ke faɗin, "But uncle, this is my favorite ride for crying out loud. Me mota? Ka je Dasuki Motors ka zaɓi irinta, amma wannan kam ka bar sa as far as babu wani important stuff ɗinka a ciki. Besides, we finally got rid of him." Shiru kawai ma Labib yayi yana hangen window. Yana ji yana gani Umar ya fincike motar da ƙarfin gaske ya fice daga kamfani ɗin. Tana zaune tana tunaninsa, tabbas yau ta ga Zubaida Umar. Kai dole ma ya ɗimauce da rashin ta. Rumtse idanu tai tana rungume da filo ɗin da ya kwana a kai sanda ya zo. Soyayyarsa na cika zuciyarta. Tunanin Shatima ya faɗo mata, she is only using him to get close to Zubaida. If he knows her real intention on him, he will hate her for good. A hankali ta sauke ajiyar zuciya gami da furta, "I'm sorry." Kamar daga sama ta ji ana knocking da ƙarfin gaske kamar za a cire mata ƙofa. Tsoki ta kafin ta soma faɗin, "Ina zuwa dalla." Ita kaɗai take zancen zuci sanda ta nufi ɗaki ɗauko riga, dan daga ita sai pant da bra take zaune. Yanzu haka Imam ne ko wannan shegiyar matar mai gidan hayan nan. Ni ban san me yasa Tarik bai biya ta kuɗinta ba har yanzu. Da haka ta isa ƙofa, sandarewa ta yi sanda ta gansa. Idanunsa jazir, daga ganinsa ka san ba lafiya ba.
A hankali ta matsa gefe kafin ta sakar masa murmushi. Tana mai bin sa da kallon mamaki ta ce, "Bismillah." A maimakon ya shige, sai rungume ta yi tsam cikin jikinsa. Zulaihat ta razana da lamarin nasa. Bata gama shan mamaki ba sai da ta ji ɗumin hawayensa a kafaɗinta. Cikin muryar kuka yake faɗin, "I lost her. Na rasa ta har abada. She is with him right now. Her so-called husband. Sun raba ni da ita, sun raba ni da farin cikin rayuwata." Duk da kishin da ya tokari Zulaihat, bai hana ta rungume sa very tight cikin jikinta ba. Lallashinsa take kan yi, at the same time tana seducing ɗinsa with her ways. Zuciyarsa sai daɗa tunzura su take yi kan aiwatar da abin da Zulaihat take masa. Duk ajiye kansa da killace kansa da yi wa Zubaida ta watsar, tana can tare da waninsa. Da wannan mummunar tunani da shaiɗan ya haifar masa ya soma biye mata. A haka ya rinƙa biye ta har ba su san ma sanda suka raba jikunansu da suturinsu ba. Da jan hankali da kisa ta masu masauki cikin ɗakinta. Wa iyazu billah. Fuskarsa take kan shafawa, hawaye tab idanunta. A hankali ta yunƙura ta miƙe, ta ji ya riƙo hannunta. Da sauri ta sa hannu ta share hawayen kafin ta ce, "I wake you up ko?" Girgiza kai yana murmushi kafin ya riƙo hannunta ya kisan. Cikin muryar kuka Kausar ke faɗin, "You are so stupid. How could you come up with that? What if ka mutu? Me za ka je ka ce wa mahaliccinmu? You know you are so freaking crazy." Ta ƙara shi magana tana share hawayenta. Murmushi ya kuma sakar mata kafin ya ɗaura hannu mara cannula a face ɗinta. Kana ya ce, "Yeah, I'm crazy about you, sweetheart. Ban ga amfanin rayuwa without you at my side ba. I didn't it out of love, sweetheart. I can't believe you don't trust me. Kin fi yarda da zancen wata maƙaryaciya a kaina." Yana maganar in a precious time. Precious tone. Da sauri ta sa hannu ta rufe masa baki kafin ta ce, "Dakta ya ce ban da yawan surutu, za ka fama ciwonka." Murmushi ya sakar mata kafin ya ce, "I love you." Murmushin ita ma ta masa a hankali ta furta, "I'm sorry." Turo baki ya ce, "Ban yarda ba, sai kin min kiss." Ɗan zaro ido ta ce, "A asibitin?" Gyaɗa mata kai without any hesitation. Ɗan rausar da idanu ta sanda ya miƙe ya jingine da filo. Kan ta yi wani aune ta ji ya yi pulling ɗinta, ya soma kissing ɗinta ba tare da la'akari da ciwon da ke jikinsa ba. Knocking ɗin da aka yi ne ya sa ta sassauta mata riƙon. Ta ɗan ja baya tana ba da izinin shigowa. Labib da Tarik ne. Labib ya bi bakin Salim da kallo sanda Tarik ke gaisawa da Kausar. Murmushi ya ƙarasa yana kashe masa idanu. Take Salim ya ji bai ji daɗin shigowarsu ba. Don kuwa duk yadda matarsa take, bai son ganin Labib a wajen, don ya san waye Labib. Zulaihar ranar ta kwana cikin farin ciki, burinta ya cika. Ta samu abin da ta jima tana kwaɗayi. Shafa bayansa ta rinƙa yi tana yana baccin. Idanunta ya sauka kan ɗan makullin mota. Da mamaki take bin keys ɗin da kallo. A iya sanin ta ba shi da mota, to a ina ya samu mota? Kai, bari dai ta miƙe ta leƙa waje. Ai kuwa nan ta hangi hancin mota, baƙar Mercedes Benz GLK 350. Asalin New Grand ma. Mamaki ya cika Zulaihat, wannan ba motar ƙananan mutane ba ne, to a ina ya samu? Kallonsa ta kuma yi yanda yake baccinsa hankali kwance. Sauke ajiyar zuciya ta yi kafin ta miƙe ta nufi bathroom. Tana shigewa ya miƙe don dama idanunsa biyu. Kayansa ya saka cikin sauri. Zulaihat na cikin wanka ta ji ƙarar tada mota. A guje ta fito daga bayin, sai dai kafin ta fito waje sai ƙurar motarsa ta gani. Durƙusawa ta yi a wajen gami da fashewa da wani irin kuka. Takaicin kansa ya ishe sa, duk ya ma rasa wanne zai yi. Hotel ya wuce ya nemi ɗaki ya kama. Haka kurum ya ji zuciyarsa ta cika da ƙunci. Satin Salam guda a asibiti aka sallame sa, yanzu kam sun ɗinke sosai da Kausar ɗinsa. Ita take jinyarsa cike da kulawa. Momi kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda farin ciki. Ranar da ya cika kwana 3 da sallama ya nace sai dai su tare gidansu. A gaban kowa yake nuna tsananin buƙatarsa ga matarsa. Kausar kuwa duk a cikin so ta ɗauki haka. Momi da kanta ta taya Kausar suka shirya kayan Salim ɗin. Da daddare ta kai su har gidansu da ke a Sokoro. Gida da ya amsa sunansa gida. Tsayuwa faɗin tsarin gidan ɓata lokaci ne. A wannan dare Salim ya gurji amaryarsa suka ci soyayyarsu. Yayin da Labib ya kusan kwana zaune yana baƙin cikin haka. A ɓangaren Zubaida fa, makaranta ya zamar da ita busy, sannan her therapy class is going well with Dr. Khalisat. Wani lokacin ma tare da Jalal suke therapy ɗin. Wani lokaci ita kaɗai, wani lokaci Jalal shi kaɗai. Rayuwa ta soma tafiya musu normal. A halin yanzu ma Zubaida ta soma sakin jiki da Jalal. Ba su wani hirar soyayya, sai dai tana jin she can trust him even though bata yafe masa ba har rana mai kamar ta yau. Tana son wata rana ta yafe masa, amma ba ta jin za ta iya yau class ɗin da ta yi da Dr. Khalisat. Tambayar da ta mata kenan, shin yaushe ne take jin za ta iya yafe wa Jalal? Amsar da ta kasa bata kenan.
Wanda hakan ya sa dakta ta maida mata shi assignment. Shi kuwa Jalal, assignment ɗin da dakta ta bashi shine, shin yana son Zubaida? Shi ma ya kawo mata amsar tambayar ta in their next class. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Muhammad.